على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, kutuban mu ta yau insha Allah tana magana akan kiran wani wanda ba Allah ba baya halitta, komi girman shi, komi matsayin shi a wurin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce, Qul ud'ul ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu. Wannan aya ta kore abubuwa guda huɗu waɗanda su ne aka shirka da Allah da su, to duk ayar ta kore su. Na farko, ta kore wani ya mallaki wani abu a sama da ƙasa wanda ba Allah ba. Babu wanda ya mallaki wani abu sama da ƙasa in ba Allah ba. Ba annabawa ba, ba mala'iku ba, ba salihai ba, ba waliyai ba, duka babu wani taliki da ya mallaki wani abu a sama da ƙasa in ba Allah. Abu na farko kenan. Kun ga wanda za ka kira wanda ba Allah ba, makawa wani abu na kaka buƙata gare shi. Ko ka ce ga abin da kaka buƙata ko ka faɗi, a wani abu dai ne kaka buƙata gare shi. In ma kana cikin wani tsanani kana so ya jaye maka wannan tsananin, ko kuma kana da wata buƙata wadda kaka so ya yi maka. Ba shi yiwuwa ka kira wani baka da wata buƙata ka kiran shi. To abin nan da kaka buƙata ga wannan da ka kira wanda ba Allah ba, ba ya da shi, bai mallake shi ba. Duk abin da ka gani sama da ƙasa mallakar Allah na, ba mallakar shi ba ne. Daɗa ko komi matsayi ne a wurin Allah, ko da annabin Allah ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da shi ne wanda a kan gaba wurin Allah, Khalilullahi, to ko da shi ne, babu wani abu da ya mallaka sama da ƙasa, wanda duk abin da ka gani sama da ƙasa na Allah ne, da wanda ka gani da wanda baka gani ba, duk abin da a sama da ƙasa na Allah ne, mallakar shi ne. Shi ya samar da shi, kuma shi adda shi, kuma shi ɗaya ka yi yadda ya ga dama da shi, shi ka ba wanda ya ga dama, shi ka tasarrufi da shi. Wanda ya yi tasarrufi cikin mulkin Allah ya yi zalunci. Sannan abu na biyu, ta kore tarayya da Allah ga mallakar wani abu a sama da ƙasa. Don wanda kan nema wata buƙata, in an ce bai mallaki wannan abin da kaka nema gare shi ba, to alal aƙalli a ce shina da tarayya da wanda aka mallaka shi, a ce da su biyu adda wannan abin da kaka buƙata. Ka kira Shehu, ko ka kira Annabi, ko ka kira Tijjani, ko ka kira Abdulkadiri, mahi karanci tunda ba shi adda abin da kan nema gare shi ba, mahi karanci a ce da shi da Allah adda. Tunda yake abokin tarayya Allah ga mallaka, ashe kana iya nema ta wurin shi, tunda yana da wani kaso. Ba Allah ɗaya adda ba, yana da wani kaso, ashe kana da dama ka nema a wurin shi. To Allah ya kore wannan, cewa duka talikai babu wanda adda tarayya da Allah ga wani abu sama da ƙasa. Babu wanda ya mallaki misƙalu zarra a sama da ƙasa. Sannan babu wanda adda tarayyar wani abu da Allah a sama da ƙasa. To ka gani, in ka ce ka kira shi, ka nemi buƙata gare shi, ka san bai da wani abu a sama da ƙasa, to sai dai in yana tarayya da Allah ga abubuwan da a sama da ƙasa. Don haka wannan buƙatar da kan nema gare shi yana da haƙƙi, don shi abokin tarayya Allah na, yadda Allah yaka da dama ya yi, shi ma yana da dama ya yi.
Yadda aka nema ga Allah, Allah ya ba da, shi ma ya an nema gare shi yana badawa, don ba Allah ɗaya adda mulkin sama da ƙasa ba. To kuma wannan Allah ya kore. Allah ya kore wannan. Allah ya kore wannan da cewar da Allah ya yi wa malahum fihi ma min shirkin, wanda duk ka kira bai da tarayya da Allah a cikin sama da ƙasa. Sai mataki na uku, in dai ba shi adda ba abin da kan nema gare shi, bai da komi sama da ƙasa, kuma ya zan bai tarayya da Allah ga komi wanda a sama da ƙasa, to aƙalla a ce shi mataimakin Allah ne. Mataimakin Allah na. Tun da yake mataimakin Allah wajen samar da abubuwan da a sama da ƙasa, ashe kenan yana da dama a nemi abin gare shi, tunda in ba da ya taimaka ma Allah ba, da Allah bai samu damar yin wannan abin ba. Ba da ya taimaki Allah ba, da Allah bai iya yin sama da ƙasa. Ba da ya taimaki Allah ba, da Allah bai halicci mutane da aljannu da tsuntsaye da sauran halittu ba. Ba da Allah ya taimaki Allah ba, da komi Allah bai yi. Don haka waɗannan halittun gaba ɗaya, to Allah shi adda su shi kaɗai, kuma bai da tarayya da Allah, amma ya taimaki Allah wajen samar da su. Kaga yana da wani matsayi kenan wanda ya kamata a ce an nemi wani abu gare shi tun da shi ya taimaka ma Allah. To kuma wannan sai Allah ya kore shi. Wa ma lahu minhum min zahirin. Allah ce Allah ba ya da cikin talikai, bai da wani mataimaki. Allah bai da mataimaki cikin talikan shi. Mala'iku ba su taimaki Allah ba, annabawa ba su taimaki Allah ba, waliyai bale waliyai ba su taimaki Allah ba, bale kowa wanda annan ba wanda ya taimaki Allah. Duk abin da ka gani, ganin ɗaya ka yi shi, gani ne ɗaya ka yi, sama haka ɗaya ka gane ta tsaye, ƙasar ga haka ɗaya ka gane da, gulaben da ka gani haka ɗaya, ruwa haka ɗaya ka gani yana saukowa. Komi ka gani, gani ne ɗaya ka yi. Babu wanda ya yi shi, wanda adda shi, babu wanda ka tarayya da Allah da shi, kuma babu wanda ya taimaka ma Allah wajen samar da shi. To wani haƙƙi akwai ga wani Allah wanda za ka kira shi? Mina na yake da cancanta ka kira shi? In ka kira Shehu, sai a tambaye ka, shin wai mi agga Shehu cikin sama da ƙasa? Shin sama da ƙasa ɗin ga da abubuwan da a cikinsu na Shehu na ko na Allah na? Na Shehu na ko na Allah? In manzo Allah ka kira, sai a tambaye ka, shin waɗannan halittun sama da ƙasa da abin da a cikinsu na Allah na ko na manzo Allah na? In mala'iki ka kira, sai a tambaye ka, shin wannan da ka kira mala'ikin nan, abubuwan da ke akwai sama da ƙasa da sauran halittu, shin na Allah na ko na wannan mala'ikin ne? In ka kira Tijjani ko Abdulkadir ko Muhammadu Bello ko Abdullahi ko sauran waɗanda kuke kira kuna shirka da su, sai a tambaye ka, shin tsakaninka da Allah waɗannan halittun Shehu ne ya yi su ko Abdulkadir ya yi su ko banza ga banza banza ga Tijjani? Wai yi su cikinsu? Dole ka ce Allah ya yi su, don ko mushrikan da sun kai kowa mushrikanci irin su Abu Jahali, Allah ya ba da labari game da su, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wala yaquluna la. Ko mushrikan da akwalin shirka an ka tambaye za su ce Allah. Ashe kaga ko shirka Abu Jahali ta yi taka dama kai mushrikin yanzu. Goma shirka Abu Jahali. Don Abu Jahali ya san tauhidin rububiyya, yana da shi kammalalle tauhidin rububiyya, amma amfani abbai da gare shi don bai kai shi ga tauhidin da aka so a samu ba, tauhidul ibada. Shi yasa tauhidin rububiyya bai da amfani gare shi. Wa halicci sama da ƙasa? Allah. Wa kai za ka Allah? Wa ka saka da ce Allah. Amma kuma bai da amfani gare su tunda ba su ɗayanta Allah da bauta. To har an samu tauhidin rububiyya ga su Abu Jahali, kai ko na rububiyya ba samu gare ka ba, don kana ganin akwai wanda adda wani abu a sama da ƙasa wanda ba Allah, wanda shi kake kira, Shehu kaka kira.
Shehu a Allahnka, shehu kaka gani shi adda sama da ƙasa ko wani abu, ko kana ganin abokin tarayya Allah, ko kana gani ya taimaka ma Allah. Ashe kaga shi yasa Allah ji kan Ashekh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce shirkan na farko ta fi sauƙi bisa ga shirkan mushrikan yanzu. Ya kuma kawo dalilai. Shirkan na farko, su na farko ba su shirka da Allah, su kira annabawa ko mala'iku kowa, sai in suna lafiya lau ba matsala. Amma da matsala ta zo sai su koma ga Allah, sai su mance da waɗanda suka kira. Lata da Uzza da Manata duk sai a manta da su. Yanzu an ga abin da an san yayi ƙarin, sai a koma wurin Allah. Yanzu amma mushrikin yanzu komi bala'in da ya gani yana iya kiran shehu, sai dai in ya ga bala'in ya cin mai, mota ta kucce, kaga kaga Shehu Usmanu, Shehu Usmanu, sai in ya faɗi ya lalaba ya ji a waza ta kare, sai ce wayo Allah, a wayo shehu dai, ina kai ina Allah, wayo shehu, wayo shehu ya kamata ka kira. Sai da mota ta suke hanya kana kiran shehu, yanzu da kaga ka faɗi a waza ta kare, yanzu ka ce wayo Allah. Shi yasa shirkan mushrikan farko ta hita su sauƙi. Su ba su shirka da Allah, su kira wani Allah, sai in sun ga suna cikin walwala lafiya lau babu bala'i. In bala'i ya zo, suna cikin jirgin ruwa, taguwar ruwa tana bulalakai, sun ga su za su halaka, jirgi ya kihe da su, yanzu duk wanda suka kira ɓace musu zai, sai su dawo ga Allah. Sai radda Allah ya fitar da su sannan su dawo ga shirkarsu. Amma mushriki ya fa shirka ya kai, ko cikin bala'i yake shirka yake, in ba bala'in ya kai inda ya kai ba. Da yanzu yana faɗuwa ya lalaba ƙafa ta kare, aka zo aka ɗora shi yana ƙugi, an ka ɗora shi, ka zo gani ne ka ce kai malam haka al'amari ya zama, to ina roƙon shehu ya sauƙaƙa maka. Me zai gani? Ba zai ga kayan mai wulaƙanci ba? To amma abin da ya kaso ka ce Allah ya sauƙaƙa ba, to ya san Allah yake kiran shehu. Don me yake kiran shehu? Ya san akwai Allah. Yanzu ya san akwai Allah da bala'i mai ƙarfi ya zo ko wanda wanga shehu ya yi ƙarfin shehu. To waɗannan abubuwa, sannan abu na huɗu na ƙarshe wanda aya ta yi magana, wanda aya ta kore ceto, ba shi adda abin da a sama da ƙasa ba wanda za ka kira, kuma bai tarayya da Allah ga abin da a sama da ƙasa, sannan ba mataimakin Allah na ga samar da abin da a sama da ƙasa ba. To me rage? Neman alfarma. Inda irin shugabannin duniya dai da sarakunan duniya, kana iya zuwa wurin shi kai kamun kafa, in an kai kamun kafa da kai a taimaka ma wani. To amma shi ko Allah ba a yi mai haka. Shi Allah bai da wannan. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azna la. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha wa yarda. Shi ko Allah ko ceto ba a nema wurin shi sai yayi izini. Ba da sarakunan duniya ba ne. To yanzu Allah ya kore mallaka ga kowa wanda ba Allah ba. Kuma Allah ya kore tarayya ga kowa wanda ba Allah ba. Kuma Allah ya kore taimako gare shi ga kowa wanda ba Allah ba. Kuma Allah ya hana a nemi ceto gare shi sai ya yi izini. To me rage maka wanda zaka kira wani wanda ba Allah ba kuma me zai yi? Ina ya ga hurumin kira ne? Ina ka ga hurumin kiran shehu? Ni a hurumin da aka shehu naka kira shi. In an ce ba a kiran shehu ka ce wai bacin shehu akai, wai bacin waliyai akai. Yanzu asiri ya tonu, wanda ya san hubbari din inda aka shirka din, gidan gumakan, gidan sulata da Uzza din, wanda ya sani ku saurara wata fira da aka yi, wani gidan rediyo ne.
Garko ne ko? Wannan gidan rediyo, akwai gidan rediyon da ya hira da 'yan hizba da sun kai ainihin samame a Hubbare. Suka yi bayanin ga abin da yasa suka kai samame a Hubbare. An gaya musu batsalar da aka yi a Hubbare, an gaya musu mi, an gaya musu mi. Cikin masu kira suna ba da ra'ayinsu ko su tambaya, sai wani ya ce shi ya san duk abin da an ka waɗi ana Hubbare. Ya ce ana, ya ce kai har ma akwai waɗanda suke nan zaune a Hubbare, ba su saye ba su saidawa, su iyakarsu su yi mutane ko wannan shirka ɗaya suka koya mutane. Suna amsa kuɗin mutane, shi ɗaya aikinsu, babu sana'a. Dama in ba ka da sana'a ai sai cuta ko sai ka zanna ko wannan. Don haka waɗannan ƙattin banza, tsohin banza da suka zauna a Hubbare suna ci da bazar Shehu Usmanu, suna cin amana, suna wa Shehu ƙarya, waɗannan su tashi su nemi sana'a. Wa ya kamata ya hana su? Sarkin musulmi ya kamata ya hana su, su je su nemi sana'a mana. Gwamna ya kamata ya kore su, su je su nemi sana'a. A sa yan hizba su kore su. Ni suka yi wurin kabarin? Wacce su zauna wurin kabari? Tsaron Shehu suka wacce a yi tsaron Shehu? Ni suka bi wurin kabarin? Su tashi su nemi sana'o'i. Gwamna ya kore su, sarkin musulmi ya kore su, su tashi daga wurin kabarin nan, su bar shi haka nan. Ba wanda ya ce ai hakon kabura, da wanda ya tsaya yana hakon kabura, da wanda ya tsaya yana hakon Lata da Uzza, duk ana ce musu sadana. Sadana a wurin Lata da Uzza, da wurin kabarin Shehu, da wurin kabarin Abdullahi, ko wurin kabarin manzon Allah an kasa su, duk sadana ne. Kuma bai halitta zama wurin kabari kana neman wata buƙata. Itikafi wurin kabari bai halitta. Wa adda haƙƙi ya hana su? Sarkin musulmi da gwamna su adda haƙƙi su hana. Mu faɗi an namu, kuma mun faɗi, kuma an jaraba an ga abin da muka faɗi gaskiya ne. Duk shirkar da muka ce ana yi bari, babu wanda ba a yi. Kai garawa ga kabari ana yi ko ba a yi? Kabarin shi ana kai garawa ko ba a kai? Waɗannan katin banza da suka zauna, me suka jira bayan garawa? Wa daidai ya hana kai garawa ga kabarin Shehu? Shugabanni, sarkin musulmi, gwamna, su ya kamata su hana. Daga yawan sarkin musulmi ya ce ga a koma, ta kare. Wa zai koma? Kana ganin suna hurca da bokitai da gero ciki ko shinkafa ko wani abu, wai hubba da hankali. Wa za a kai ma? Shehu za a kai ma. Kattin maza dai annan su za a kai ma. Ina ruwan Shehu? Shehu ya riga ya canya abin da ya kaci a duniya kuma ya koma wurin Allah. To me ka Shehu ka buƙata a kai mai shinkafa? Ko sadda yana raye ai yana da sana'a, shi bai zauna a kai mai shinkafa ba, a kai mai gero, a kai mai balle yanzu da ya mutu bai ci bai sha. To aikin mi an buƙata ka ɗauki wata garawa ka kai ga kabarin Shehu don dai kana mushriki? Amara aitum Lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra. Kaga shin Lata, Lata, Lata kabarin mushrikan Qurayshawa ne, da Uzza. Lata ta mutanen Ɗaifa Saƙi, Uzza mutanen Makka, mushrikan Qurayshawa. Wa Manata, ga Manata ita ma as-salisatul ukhra, ita ta uku. Sai muka bashi fassara da hubbaren Shehu, da hubbaren Muhammadu Bello, da hubbaren Abdullahi. Lata da Uzza da Manata. Ko ka faɗa mana shirkar da aka yi ga Lata da Uzza wadda ba a yin da? Ah, shin ba manzon Allah ne ya ce Allahumma la taj'al qabri wasna yu'bad? Yace Allah gakka mai da kabari na ya zama wasan. Wasan duk abin da an ka bauta ma da ba Allah ba, shi ya wasanu. Sanamu kuma duk abin da an ka suranta bisa da surar wani abu mai rai shine sanamu. To sai annabi ya ce Allah gakka sa kabari na ya zama wasan wanda za a bauta ma. Ashe in an ka bauta ma kabarin manzon Allah ya zama wasan, to kabarin Shehu fa shi bai zama wasan? In dai kabarin manzon Allah na zama wasu, ya zan gunki an ka bauta ma, to shi kabarin Shehu bai zama gunki?
Yoshi kabarin Abdullahi bai zama gunki? Yoshi kabarin Muhammadu Bello bai zama gunki? Ga annabi yana cewa Allah ya kare kabari ne gai ya zama wasan wanda ake bauta ma, gai ya zama gunki. Wallahi kabarin kowa aka zuwa ana ibada gare shi ya zama gunki. Gunki na da Lata da Uzza duk ɗai, da shi da Lata da Uzza duk ɗai. Duk ɗai suke. Dama me a wasanu? Duk abin da baka bautan ba Allah ba shi a wasanu. Icce ne, duci ne, kabari ne, duk ausanu ne. Ausanu ne. Don haka kaboran nan da kuke bauta ausanu ne. Ku bar bautar su. Kuma shugabanni kuna ji, wallahi duk bala'in da ke samuwa mu wallahi bai yana da alaka da shirka gada kai, kuma ana gani an ƙyale. Yaushe shugabanni suna ganin shirka sun kame bakin su, su daidai su yi magana sun ƙi, kuma Allah ka ƙyale mu ba tare da musiba ba. Wallahi Allah bai kyalewa. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An canza addini, ga shirka ana gani tana gudana, ga shirka tana tafiya tsawon wanda inda daidai a samu aqida a samu tauhidi na an ka samu shirka. Yanzu ga sunan hubbari shirka ɗaya suke koya mutane. A zo mu bako ya zo, a zo a zaunar da shi ga hubbari inda kabarin Shehu, a ce haɗu buƙatar ka, Shehu na jin ka. Ya ɗora Shehu shanu na son ka ƙare, Shehu kaza, Shehu kaza. Kaga ga shirkar maimakon a hana shi koya mai ita aka yi, kuma an sa ana yi. Wallahi an san mutanen banza suna nan suna yi, su koya ma mutane shirka a kabarin Shehu. Shirka suke koya masu a kabarin Shehu, suke koya masu shirka, amma kuma ba mai magana. Alkabbu ɗaya suka dako na banza. Kai yanzu ka bar karantarwar Shehu, ina amfanin alkyabaka? Ina amfanin kana jikan Shehu? Ka bar karantarwar Shehu, ka yi wace da littafin Shehu, magana Shehu ma ba ka son a yi magana, kai dai iyaka ka kai jikan Shehu ne. Me amfanin kana jikan Shehu? Kana da bambanci da jikan Fir'auna don kana jikan Shehu? Kana da bambanci da jikan Abu Jahali? Kana da bambanci da jikan Ojukwu? Wallahi jikan Shehu bai da bambanci da jikan Ojukwu, bai da bambanci da jikan Fir'auna, bai da bambanci da jikan Abu Jahali. Inna akramakum indallahi atqakum. Mahi girma wurin Allah wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya bi dokokin Allah, ba jikan Shehu ko jikan wa ba. Jikan kowa Allah na konewa in yake addinin musulunci. Saboda haka mu wallahi gaskiya muke faɗa muku, kuma Allah ya san mun faɗi, kuma Allah ya san iyakayin mu kenan. Don ba mu da hannu, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, to ba mu da hannu, Allah ya sani. Fa in lam yastati bi lisani, harshe a gare mu kuma mun sa harshen. Don haka Allah ya san uzurin mu, kuma Allah ya san mun faɗi, kuma Allah zai shaide mu, mala'iku Allah zai shaide mu, wuraren da muke faɗi haka za su shaide mu. Mun barranta mun faɗi. Ya rage gare ku ku aiwatar, ko adda hannun aiwatarwa, mu faɗi an namu, kuma mun riga mun faɗa maku. Saboda haka ya rage gare ku, ku yi ƙoƙari ku gyara, ku sa makan ku mahita, ku samar makan ku mahita. Wallahi mahita gare ku kawai ita ce wadda za ku nema makan ku, shi ɗaya ne a mahita gare ku. To wannan aya ya jama'a, wato mallaman sunna, malaman aƙida suna cewa wannan aya qata'at turuqa shirki min aslihi, ta yanke, ta cire sayyun shirka tun daga asali ne, iccen shirka tun daga sayu ne ta gaggabe shi. Yanzu ai babu sauran shirka. Wanda kake kira bai mallaki komi ba, wanda kake kira bai tarayya da Allah da komi, wanda kaka kira ba mataimakin Allah na ba, wanda kaka kira shari'a ba ta yadda ka nemi ceto gare shi ba ko ta kamun kafa, sai Allah ya izini. Don haka ta yanke asalin shirka gaba ɗaya tun daga turken shi, tun daga tushen shi. Saboda haka wato shi wanda aka kira ba makawa ya kasance ɗayan abubuwan ga guda huɗu sun tabbata gare. Duk wanda za ka kira dole zan ɗayan huɗu ɗin ga sun tabbata gare shi. In ma dai ya zama mamallaki ga abin da kake nema gare shi yana da.
Ashe waɗanga da ake kira waɗanda ba Allah ba ko, shi Allah da kai ne, wala yunabbi'uka mislu khabirin, shi Allah da kai ne ya ce la yamlikuna mithqala zarratin, la yamlikuna shay'an, ko mithqala zarra ba su da. Abinda ake nema gare su ba su da. Wa faqidu shay'i la yu'ti, babu mai ba da abu sai wanda adda shi. Ba su mallaki kwatankwacin a zarra ba. Sannan hali ta biyu, ba su zama abokan tarayya Allah ba ga abin da sama da ƙasa ba, ba abokan tarayya Allah ba ne. Ya zama abokin tarayya Allah kuma ba Allah bai da abokin tarayya ga mallakar abubuwan da a sama da ƙasa. To wannan shi ma Allah ya kore. Sannan abu na uku ɗin nan, wato shin Allah yana da mataimaki wanda ya taimaka mai game da samar da waɗannan abubuwan har abin da kaka roƙo ga wanda kaka roƙo gare shi? Shin Allah yana da wani wanda ya taimaka mishi? Shi wannan da kaka roƙo ya taimaka ma Allah wajen samar da abubuwan nan da abin da ka roƙe shi ya ma? Kuma wannan shi ma Allah ya kore. Allah bai da abokin tarayya, babu wanda yaka tarayya da shi ga mallakar wani abu a sama da ƙasa. To me rage? Abin da ya rage neman alhorma. Shin ana neman alhorma wurin Allah? Ba a nema sai da izinin shi. Ba irin sarakunan duniya ba ne, shugabannin duniya, gwamna, shugaban ƙasa, duk kana iya zuwa wurin su ka nemi alfarma ga wani, ko da ba su yi izini ba, kai tsaye za ka nema gare su. To shi ko Allah ba a neman alfarma gare shi, ba a neman ceto gare shi sai bayan ya yi izini. To me rage? Komai ya ƙare kenan, komai ya ƙare. Babu mallaka, babu tarayya, babu taimako, kuma babu kamun kafa. Bayan Allah, halin nan ta uku shine idan ya zam wanda kaka kira ba mamallaki ne ga komi ba, kuma bai da tarayya da Allah ga komi, abin da ya rage yakan yi ya kasance wato mataimaki ga Allah, to kuma babu taimakon, Allah bai da mataimaki. In babu wannan ya zama mai ceto, kamun kafa, kuma Allah ba a kamun kafa wuri ne sai da izini. Duk abubuwan ga guda uku duk Allah ya kore su. Allah bai da mataimaki wanda ka taimaka mishi wajen gudanar da halittun shi. In Allah zai saukar da ruwa, ba wanda ya ka kira ya taimaka mai. Ka taba jin Allah ya kira Shehu, "Shehu, taimaka min in yi ruwa"? Shehu zai halitta wata talitta ya ce, "Shehu, taimaka mai"? Allah ya zo yana so ya halicci wata talitta sai ya ce Shehu ya taimake shi. Yana so ya ba wani arziki sai ya kira Shehu ya taimaka mai. Yana so ya talautar da wani ya kira Shehu ya taimaka mai. Yana son ya kashe wani ya kira Shehu ya taimaka mai. Yana son rayar da wani ya kira Shehu ya taimaka mai. Babu abin da Allah ka nema na taimako ga wani, duk abin da ka gani Allah da kai ne ya yi abin shi. Kowa bai taimake shi ba. Kowa bai taimake shi ba. To abin da ya kawo ga matsala guda ce babba shine mutane gaba ɗaya ba su san la ilaha illallah ba sai kaɗan kaɗan. La ilaha illallah ɗin ga ba su san ta ba. Me yasa haka? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mushrikan Qurayshawa, yake ce musu, "Qulu la ilaha illallah." Me suka ce? Cewa suka yi, "Aj'ala al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab." Ai ba su yadda su ce la ilaha illallah ba. Ai ba ce musu yayi ba a bauta ma kowa sai Allah ba, ba a bauta ma Lata, ba a bauta ma Uzza, ba a bauta ma Manata, ba a bauta ma Hubal, ba a bauta ma icce da kabari da dole wazo. Ba haka annabi ya ce musu ba. Ce musu ɗaya su ce la ilaha illallah. Amma saboda Larabawa ne, su Abu Jahal sun san ma'anar Larabci, sun san ma'anar la ilaha illallah, ai tawaye sun kai ma annabi.
Iyawa sun kai. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu duk allolin ga amai da su. Wai da sun san da sun ce la ilaha illallah, to lazumi ne sun aje bautar gumaka kenan. Ko ba a ce mun bar bautar gumaka ba, don sun san ba a bauta ma gumaka tare da la ilaha illallah. Suna tsoron su yi abin kunya. Me a abin kunya? Suna tsoron su yi tanakudi tun kada walwala. Sura sun kace fa babu abin bauta sai Allah, suka dawo bautar Lata da Uzza, su suna tsoron hakan. Amma mushrikan yau ba su tsoron tanakudi, su ka cewa la ilaha illallah suna kiran Tijjani, su ka cewa la ilaha illallah suna kiran Shehu, su ka cewa la ilaha illallah suna kiran annabawa, su ka cewa la ilaha illallah suna zuwa wajen kabarin suna shirka. Su ba su tsoron tanakudi, amma su Abu Jahl suna tsoron tanakudi. Sun yi su sanin ma'anar la ilaha illallah. Don haka su idan aka ce musu su ce la ilaha illallah, ce suke a Abu Jahali shi ya hana ma Abu Talib ya ce la ilaha illallah, don da ya ce la ilaha illallah to ya bar addinin Abu Abdul Muttalib. Sai ce mai atargabu an millati Abdul Muttalib? Annabi ce mai ya mu qul la ilaha illallah kalimatun ahajja laka biha inda Allah. Ce la ilaha illallah, kalmar da zan hujja da ita gare ka wurin Allah. Abu Talib ya ce kai Abu Jahali, a targabu an millati Abdul Muttalib? Annabi ya maimaita, shi ko ya maimaita, amma a ƙarshe saboda babu rabo sai ya ce wa huwa ala millati Abdul Muttalib, yana nan akan addinin nan na Abdul Muttalib. Bai yadda ya ce la ilaha illallah ba. Amma yau mushrikan yau la ilaha illallah kamar ruwa ga bakunansu, kuma warware ta kamar ruwa. Suna faɗinta suna warware ta, suna faɗinta suna kawo kishiyarta, suna faɗinta suna bauta ma kaburra, suna faɗinta suna kiran waliyai, suna faɗinta suna kiran annabawa, suna kiran wa. Kaga la ilaha illallah in su ba ta da bambanci da kukan jakai. Kun san kukan jaki? Ahu ahu taqulu la ilaha illallah lam tadri ma taqulu ahu ahu. Kullum la ilaha illallah, amma baka san me kake faɗa ba. Kamar kukan jaki ne, baka san abin da kake cewa ba. Saboda haka in ka faɗi, kana faɗi kana walwalewa, kana faɗi kana walwalewa, kana faɗi kana ƙaryata kanka da kanka. To duk wanda bai san abu ba bai iya aiki da ma'anar wannan abin. Ba san kalmar la ilaha illallah ba, ba su san ma'anarta ba, ba san abin da take hukuntawa ba, ba san rukunnanta ba na fayan wa isbatan, ba san sharuɗanta ba guda bakwai, komi nata ba su sani ba, illa dai la ilaha illallah mujarradul lafz bi afwahi, sai aka dai suna faɗi ga halussansu. Ah, to wanda bai san ma'ana abu ba, yanzu in ka ce ga wanda bai san ma'anar kashi ba, in kashe ka, sai ce awo walla kashe ni. Misa to wanda ya san ma'anar kashi, in ya an yi ji an ambaci kashi ko kusa yana yi misa don ya san ma'anar kashewa. Amma shi da bai san ma'anar ba, a ba na ake bincikan wani mushriki, aka bincike shi ya tafi ana binciken kaya ne, sai aka isko laya, sai aka ce mai anta mushriku? Ya ce a walla daga Sakwato. Shi ne sa abin da shirka ba. To haka ne ba san ma'anar la ilaha illallah ba, waɗanda dai suka yi, inda sun san ma'anarta kuma ba su yarda da ita ba, to da gudu ta suka yi. Saboda mushrikan Laraba Qurayshawa sun san ma'anarta, ba su yarda su faɗe ta ba, gudun ta suka yi, gudu suka yi gare ta. To ko san ma'anar abu bai yarda da shi ba, bai yarda da shi. Wanda kaga ya yarda da abu bai san ma'ana ta ba, to kaga bai san ma'anar ba, don haka bai gudun abin tunda bai san ma'anar shi ba. Yanzu yaro in ka aje mishi garwashi ba ɗauka zai yi ba, don ni ya sa abin da a cikin garwashin wuta? Ai yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Amma suna mutuwa, mala'ikin mutuwa na zowa wurin karɓar rayukansu. Da mala'ikin mutuwa ya isko shi, ya damƙe shi, fata tazkuruna ma aqulu lakum, sannan za ku gane abin da aka faɗa muku gaskiya ne. Nan ko ƙiyayya kuka yi ko? To radda mala'ikin mutuwa ya damƙe ka, ran nan kana sanin ashe abin da aka kiran ka gare shi ashe shine daidai. Shirkan nan ashe bata da. Don haka yan uwa musulmi, ku guji shirka da nau'o'in shirka gaba ɗai.
Ku karanci aqida, ku santa, ku tsaya ga Allah shi kaɗai, ku karanci ma'anar la ilaha illallah, karatu na gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillahi haruma damuhu wa maluhu. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, don ka san ba ta da amfani sai an bar bautar komi. La ilaha illallah ba ta da amfani ga mai kiran Shehu, ba ta da amfani ga mai kiran Abdullahi da Muhammadu Bello, ba ta da amfani ga mai zuwa kabura hubbare yana shirka, ba ta da amfani ga mai zuwa wurin bokaye, ba ta da amfani ga mai zuwa wajen malaman duba, ba ta da amfani sai ga wanda ya bar komi wanda ba Allah ba, ya dawo ga Allah. Shi dai take da amfani gare shi, shi kadai. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azza qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. In kace Allah shi kadai, da kace ba abota kowa sai Allah, kace a ba a kiran Shehu, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdul Qadiri, ishma'azza qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Zukatan waɗanda ba su yi imani da rai na lahira ba za su takura. Ya za a gane zukatan sun takura? Dubi fuskar su. In an ce ba a kiran Shehu, in kana son ka gane wanda bai yi imani da Allah ba, dubi huskar. Duk wanda ka ga mace huska, mushriki ne. Da ka ce ba a kiran kowa sai Allah, ba a kiran Shehu, ba a kiran Tijani, ba a kiran Abdul Qadiri, dubi huskar wanda zuciya dai da takura. Don me? Labarin zuciya huska ake tambaya. Don haka dubi huskar shi, in ka ga ya mace huska to mushriki ne. In ko ba mushriki na, musa zai mace huska. An ce ba a kiran Shehu, ba a kiran Tijani, ba a kiran Abdulkadir, ba a kiran kowa sai Allah kawai. Duk annabawan da aka aiko, ai an aiko su ne da kira zuwa ga bautar Allah da rashin bautar wani Allah. Shi an ma'anar la ilaha illallah, ba a bauta ma kowa sai Allah, a bauta ma Allah shi kadai, ga a bauta ma wani Allah. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu tagut. Duk manzanni abin da aka aiko su da kenan da shi. Kuma duk manzannin farkon abin da suke gaya mutanen su da zuwan su, an ibudullaha, an ibudullaha, ha, wahdahu, an ibudullaha, ubudullaha, ha, ma lakum min ilahin ghayr, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ai duk manzanni abin da suka fara gaya mutanen su kenan farkon da awasu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta wani shi. Ba a taba kiran ka ka bauta ma Allah ba sai an ce ka nisanci bauta kowa ba shi ba. Cewa ga ka bauta ma Allah bai isa ba. Yanzu inda manzon mushrikai suna fassara kalmar la ilaha illallah, ubadul qubur, kun san fassarar da suka bata? Cewa suka yi wai babu mai ƙaga halitta in ba Allah. Suna fassara ta da cewa Allah samamme na kuma shi ɗaya ka halitta. To ba shi fassara ta ba. Ko la hakimiyata illa lillah, babu hukunci sai ga shari'a Allah. To duk wannan ba su fassarar la ilaha illallah. Fassarar la ilaha illallah shine ba a bauta ma kowa tare da Allah. Ma'anar la ilaha illallah kenan. To yanzu inda fassarar la ilaha illallah ma'anarta la khaliqa illallah wa la raziqa illallah, inda shi an ma'anarta, da manzon Allah yayi garkiya da mushrikai. Da ni ai rikicin annabi da mushrikai da babu shi. Inda annabi kiran su ne yayi don su tabbatar da akwai Allah, ai ba su musu. Inda annabi ya kira su don su tabbatar da cewa Allah shi ke halitta sama da ƙasa, ai ba su musu. Da ba a samu faɗa ba tsakanin annabi da su ba. Inda annabi kiran su yayi su zo su yi hukunci da shari'a Allah shi kaɗai, su kai hukunci ga shari'a Allah, da ba su faɗa. Inda ya za annabi bai ambaci ibadar wani Allah ba, shikenan da ba rikici. Amma me ya rikicin annabi da su? Cewar da annabi ya yi ku bauta ma Allah ga ku bauta ma kowa in ba shi ba. Shi yasa an ka samu rikici. Duk waɗanda aka yi tsakanin annaba da manzanninsu shi ya kawo shi ba. Akan tauhidul uluhiyya ne, tauhidul rububiyya, tauhidul ibada. Da annabi ya ce su zo su tabbata akwai Allah, ba su musu. Da annabi ya kira su zuwa ga cewa su yadda babu mai halitta sai Allah, ba su musu. Babu rikici. Da annabi ya kira su zuwa ga kai hukunci ga Allah ba ga wani Allah ba, da ba rikici.
Amma me ya kawo rikici tsakanin annabawa, tsakanin annabawa da al'ummominsu? Cewa ba a bauta ma kowa ba Allah. A shi ya rikicin. To kuma mu yanzu me a rikicin mu da ku mushrikai? Yanzu me a rikicin mu da su? Mina na rikicin mu da su? Wani ya hau mimbari a wajen maulidi, ya hau mimbari ya ce lukuwa Allah ya gwada mana mun yi rawa bisa ga ciki ne, sai ya rawa bisa ciki na. Duniya ta juya. Lukuwa ko da wurin ɗaurin aure ko jana'iza aka gane shi a kashe. To na bar zuwa jana'iza ko na bar zuwa ɗaurin aure, ba wanda ni bari. Kai hasili ma can tsakar garin inda shirka take, can muka zuwa mai wa'azi kuma mu tasu lafiya. Shegantaka da suka sun ci nasara. Bakan cikan da suka wallahi mu sai dai mun shahada akan hubbare. Kana mushriki za kai shahada? Shahada wa? Shahada kwani za kai? Ba ka da aqida kuma wai ka ce shahada za kai. Wata ba shahada babu aqida. Kai da mushriki sai ko shahada akan hubbare, wawan banza da lalatacce kawai, wai akan hubbare zai shahada saboda ɗan shirme da lalaci. To wannan hubbarin da kuka gani ba dai kabarin Shehu na an kawa gini ba, ba shi ne an ka gewaye da zane ba. Wallahi tallahi insha Allah sai an gudda wannan gini wanda aka kabarin Shehu, sai an mai da shi kamar kabarin sahabban manzon Allah insha Allah. Daɗa inda rayuwar mu in ba rayuwar mu insha Allah sai an yi. Kai da kake so ka ɗaure ma shirka gindi, ɗaure mata. Mu ko muna nan muna kira zuwa ga aqida salafiya, aqida annabawa da sahabbai, ita ce muke kira zuwa gare ta. Mu yi mu gani, kai kai ka gani, kowa ya ja ja daga, mu mun ja daga. Gakka fasa ba mu fasawa. Kuma duk abin da kake gakka yi hankuri ba mu baka hankuri ba. Mu ba haɗa muka yi da kai ba, amma karanta da aqida muka yi, ko ka ki ko ka so, ko ciki kana ciwo ko kana mutuwa, in kana iya da wani wai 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 shi Allah yau wai ya je ya ma kunne ne, wai a ce ba a kiran Shehu, wai da kunne ne Allah ya kai shi. To ka zama marigayi, ka ja zama marigayi. Sai an faɗi cewa ba a kiran Shehu, yanzu aka fara ba a kiran Shehu, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdulkadir. Allah da ya yi Shehu, ya yi uban Shehu, ya yi uwa Shehu da kakanninsu, su ake kira, ba Tijjani ba, ba Shehu ba, ba Shehu ba, ba a kiran Shehu. In wagga magana ka bata maka rai, sai ka je ka mutu. Mutu bi ghaizikum, ku je ku mutu da hucinku. In dai akan aqida na ba bari za a yi ba, kuma a sassautawa. Allah ya shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن خطبتنا اليوم تتكلم عن دعوة غير الله. قال الله سبحانه وتعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. يقول العلماء إن هذه الآية قطعت عروق الشرك من أصله، وذلك أن المدعو لا بد أن يتوفر فيه أحد هذه الأحوال الثلاثة الأربعة. الحالة الأولى: إما أن يكون مالكا للمطلوب منه، وهؤلاء المدعوون لا يملكون شيئا مما يطلب منهم، فهم لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. الحالة الثانية: إن لم يكن مالكا فلا أقل من أن يكون شريكا للمالك، وهذا منتف أيضا في حق الله سبحانه وتعالى. أم لهم شركاء؟ أم لهم شركاء؟ أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. فلا أحد يشارك الله في ملك السماوات والأرض أبدا، لا الملائكة ولا الأنبياء ولا الأولياء. الملك لله، الملك كله لله، الملك لله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، إن الحالة الثالثة إذا لم يكن مالكا للشيء ولا شريكا فيه فربما يكون معينا للمالك، وإذا كان معينا للمالك جاز له أن يستشفع به إليه. والله نفى هذا وقال: وما له منهم من ظهير. لا أحد يعين الله من خلقه، لم يتخذ من خلقه من معين على تدبير أمر خلقه سبحانه وتعالى. انفرد بخلق السماوات والأرض وخلق المخلوقات. الحالة الرابعة: قد يكون شفيعا عند المالك، مثل ما يشفع الناس عند الملوك وهم ليسوا ملوكا وليسوا شركاء للملوك وليسوا وزراء للملوك وأعوانا، لكنهم شفعاء. يأتي ذو وجه ومكانة فيدخل على السلطان ويشفع عنده وهو ليس معينا له ولا شريكا له. هذا جائز في حق المخلوقين، لكن في حق الخالق لا يجوز، لأن شفاعته لا تكون إلا بإذنه، ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.